Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To insha Allahu ga kuma baƙin biri mun zo muku da shi. Abin da ake nufi da baƙin biri, na san 'yan uwa da dama za su yi tambaya a kai. To shine hanya na bante irin wanda ake ɗaurawa musamman ga waɗanda suke magana akan sirrin transfer ko ɗauko wani abu daga wani guri ko ayyuka dai wanda ya shafi gagara ko hatsabibanci haka, musamman irin mutanenmu da suke ƙasashen waje wadda suke so ya zamana da zarar mutum azzalumi ya biyo ka ko wanda zai cutar da kai ko wanda yake so ya maka kame ko wani abu, nan take ka ɓace. Wannan laya ce ta ɓata mujarraba, kuma hanya ce ta sariƙul jinni, ɗauko abu daga wani guri a kawo shi zuwa wani guri. To insha Allahu idan mutum zai aiwatar da wannan sirri, ana samo gawayin ƙirya, a samo ƙwan maƙera. In an samo ƙwan maƙera, za a samo langaɓin runhu, za a samo lingaɓin bindazugu, za a so a haɗa a daka su ko kuma a ƙone su. Idan an ƙone su, da su ake kwaɓa tawada. Idan an yi tawada, insha Allahu ana samun baƙar takarda, za a rubuta wannan hatimi 99. Idan aka rubuta wannan hatimi 99, za a rufa shi da baƙin saƙi. Za a yi layoyi 99, wato 99 adadin Allahu ko adadin huwallahu allazi, adadin asma'ullahi husna, adadi ne na ayoyin izawaka, adadi ne na ayoyin suratul Kahfi, adadi ne na ayoyin suratul Hijri. To idan aka rubuta wannan, za a samo baƙin saƙi ko baƙin saƙi. To insha Allahu idan aka samo, za a rufa da wannan baƙin saƙin. Idan aka rubuta shi da baƙin saƙin nan, bayan an rubuta shi da baƙin saƙi, za a samo kuɗau. Idan an samo kuɗau, za a samo matattun fara, za a haɗa shi da ƙizgar bijayi, za a turara wannan bantan da shi. Amma ba a shimfiɗa shi a ƙasa, don in an shimfiɗa shi a ƙasa, insha Allahu nan take yake ɓata. Sannan kuma bante ne wanda duk in ka ɗaura, musamman za ku ga a tsakiya gashi nan an sa almalu, musamman abin da ya shafi transfer ko sariƙul jinni, ɗauko abu daga wani guri zuwa wani guri. Amma ba mu sa sirrin nan don mutum ya ɗauki kayan wani da shi ba. In kuma mutum ya yi irin wannan ɗin, to mu dai mun yi gargaɗi kuma ba mu yi magana don ka taɓa kayan wani da shi ba. Amma insha Allahu duk abin da ya zama halaliyarka ko a ina yake, insha Allahu za ka ɗauko shi ba tare da idanun mutane sun gan ka ba. A tsakiya in kuka duba za ku ga almalu aka sa. To ya danganta da irin buƙatun da mutum zai yi da shi. Haka kuma ko da wani abu ne ake so a ɗauka, yana yin layar ɓata, wato layar ma'ana layar zana. Bantan nan yana maganin bindiga mujarrabi, wanda insha Allahu ko da wace irin bindiga aka gwada shi, insha Allahu ba za ta ci shi ba. Haka kuma insha Allahu yana maganin kwarjini da samun farin jini da ɗaukaka a idon mutane da samun arziki da kuma sauran abubuwa na gagara wanda ya shafi ɗauko kuɗi daga wani guri zuwa wani guri, da abin da ya shafi transfer file, ma'ana ɗauko wani takarda ko wani file daga wani ofis a kai shi zuwa wani ofis. Haka ɗauko wani buhu ko wani takardu ko wani abu dai muhimmi ko wata waya ko wani number ko wani abu dai daga wayar wani ko daga wani abu zuwa inda kake so a kawo maka. Haka kuma insha Allahu kana ɗaura bantan nan zaka fara ganin mutane babu kawuna, kwata-kwata ba za ka ga kawunan mutane ba, haka su ma ba za su gan ka ba in ka juya shi. Don haka da shi wannan bante ne na layar ɓata, kuma insha Allahu mujarrabi ne, an gwada shi yayi. Kallon takardar kawai ya isa mai neman sirri ya Ya nutsu da wannan sirri insha Allahu, kuma mun bayar da shi da kyakkyawar manufa. Muna kuma fatan da Allah duk wanda zai aiwatar da wannan sirri ya yi shi da wannan manufar. Ba mu bayar da shi don wani abu wanda ya shafi cutar da wani ko ɗaukar kayan wani ba insha Allahu. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria.